Bismillah.
Talaga ta malam, akwai yan uwa sun aiko tambayoyi kaman haka. Wani na cewa ko menene hukuncin ƙulla yarjejeniyoyi ta hanyar hanyoyin sada zumunci na zamani, kasuwanci da sauransu, ko yana halatta? Na.
Wato zamani, kowane zamani ana kawo matsaloli na addini, wasu na dindindin ne, ba zamani baya canza su. Wasu kuma wato na mu'amala, waɗanda suna girma gwargwadon girman tarayya, suna ci gaba gwargwadon ci gaban tarayya, suna canzawa gwargwadon canjin yanayi. Ko an gane abin da nake nufi? Saboda haka yin yarjejeniyoyi da wato da ƙulla wato abin nan, me kace, kasuwanci, ƙulla yarjejeniya na kasuwanci ko ƙulla alƙawura ko ƙulla abubuwa ta hanyar waɗannan wato hanyoyin sadarwa na zamani, media ɗin da sauransu, to babu wani abu a ciki, ana iya yi ko inda ana yi la'akari da jihar da ka ƙulla da su ne. In su daidai ne kuma abin da aka kulla nan bai saba ma a ƙa'idan addini ba, to ba komai a kansa, ana iya yin amfani da shi, ana saya, ana sayarwa, har aure ma ana iya yi. Ana samu cikin addinin Musulunci kamar mazhabar Abu Hanifa, ba an ce in tana Masar, matar tana kamar Morocco, kuna iya kulla abin nan, ba kwa tare, amma kuna iya kulla abin nan aure tsakaninku. To saboda haka daidai ne a irin wannan abin da ake yi ta hanyar wato su sadarwa ɗin nan.